Sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafida SSG, tare da mai baiwa gwamna shawara kan sha'anin siyasa da wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, suka kai ziyarar gani da ido dangane da aikin gyaran wutar lantarki a babban kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Tal'udu. A lokacin ziyarar, Injiniya Dr. Abubakar Abdulaziz ya bayyana cewa za su kammala wannan aikin nan da sati 2 kamar yadda aka ba su umarni.
Na farko, marching order ɗin da aka ba mu shine na sati 2, kuma an har haɗa injiniyoyi ƙwararru daga ɓangarora da dama a cikin Najeriya, sun zo suna bakin ƙoƙarinsu akan yadda za a gyara wannan wuta. Kuma muna sa ran in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa cikin sati 2 da izinin Allah za mu ga abin da za mu iya yi, kuma muna sa ran za mu dawo da wannan wuta ga birnin Kebbi.
Da yake nasa jawabi, sakataren Yakubu Bala Tafidan Yawuri ya ce gwamnatin jihar Kebbi ta gamsu da irin yadda ma'aikatan ke gudanar da aikinsu babu ƙaƙƙautawa.
Girma gwamna ya kuma umarce mu da mu zo mu duba saboda ya damu da rashin wutan nan a garin birnin Kebbi, mu zo mu ga me suke ciki. Yanzu alhamdulillah mun zo mun gani kuma mun gamsu da yadda aikinsu yake tafiya, saboda sun ba mu tabbacin cewa daga ofishinsu na can Abuja an ba su umarni da su tabbata cikin bakwai biyu sun gama gyaran nan. Kuma ga yadda muke gani ga zahiri suna yi, ga shi har hakan ga kuma ba su bar aiki ba. So muna kyautar zaton cewa wannan aikin zai kai lokacin da ake so a gama shi.
Shi ma mai ba da shawara kan sha'anin samar da hasken wutar lantarki, Alhaji Kabiru Giant, ya ce al'ummar jihar Kebbi da kewaye su ƙara haƙuri, nan da ɗan wani lokaci kaɗan za a kammala aikin.
Aiki suke yi ba dare ba rana domin ganin mutanenmu sun fita cikin irin kuncin da suke na rashin wuta a cikin wannan jiha da Sokoto da kuma Zamfara. Kuma insha Allah ga dukkan alamu wannan aikin ya nuna wannan mutanen su jajirtattu ne, sun san aikin da suke yi kuma sun san wannan aiki kuma suna a kansa, kuma muna sa ran cewa insha Allah za a samu wuta cikin ɗan takaitaccen lokaci insha Allah.
Sai dai ya ja hankalin jama'ar jihar Kebbi da su kula da karkashe kayayyakinsu, musamman idan gari ya waye ko kuma idan za su fita daga gidajensu.
Da muke kira da al'umma, wannan abun ya nuna cewa idan ma za ka fita gidanka, duk abin da ka san baka amfani da shi, irin glove, irin fridge, irin air condition, wani hita ko wani abu, duk abin da ka san baka amfani da shi lokacin da ya kamata ka yi amfani da shi, to shi na da kyau idan za ka bar gidanka ka kashe wannan abun. Lokacin da ka dawo kuma kana son ka yi buƙata da wannan abun, sai ka kunna shi.
Ya ce idan an kammala aikin za su sanarwa al'umma lokacin da za su mai da wutar domin kaucewa ɓanna ga ababensu.
Babu yanda za a yi a saki wuta ba tare da an sanar da mutane cewa rana kaza za a saki wuta, saboda kowa ya kasancewa wata na'urar shi da akun ne ya kasancewa ya kashe ta, saboda idan aka saki wuta ba a san irin ƙarfin da za su zo shi ba, so ƙarshen ta al'umma za su samu hasarar kayayyakin su. Da haka duk lokacin da aka kare wannan aikin, idan za a saki wuta, za a yi announcement gidan talabijin da gidan rediyo a sanar da mutane cewa su kashe kayayyakin su da suke amfani da su, za a saki wuta, har za a dinga kunna su a hankali a hankali har lokacin da wutar ta bi.
Sadiya Bello Sidi, labaran Equity TV.